Idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi alaihi salatu wassalam shadda mi'izarahu wa aiqaza ahlahu wa ahya laylahu. Idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi ɗamara, ya zage dantse, yakan yi tashi iyalansa, yakan raya dararensa da ibada. Saboda a wannan goma na ƙarshe ne ake son a maimaita, a nana ta ibadu guda huɗu su ƙarfi a goma nan na ƙarshe. Ibada ta farko shine in kana da hali ka shiga itikafi. Itikafin nan na kwana 10 wanda zai fara daga gobe. Gobe ne 20 ga wata, da haka daren 21 kenan. In ka yi niyya gobe, sai ka taho da kayanka, ana yin magariba ko kafin magariba kana cikin masallaci, to ka shiga daren farko kenan. Daren 21 shi ake fara Lailatul Qadari da shi. Abu na biyu shine neman daren Lailatul Qadari. Wato shi daren Lailatul Qadari dare ne ƙwaya ɗaya, yana faruwa sau ɗaya a shekara, kuma a shekara a watan Ramadana, kuma a watan Ramadana a goman ƙarshe, kuma a goman ƙarshe ɗin a mara 21, 23, 25, 27, 29. A nan ne ake samun daren Lailatul Qadari. Shi wannan dare Allah ya dunkule shi, ya ce khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000, wato kamar ka ce shekara 84 da wata 6. Wannan daren ƙwaya ɗaya ya fi kai shekara 84 da wata 6 kana ibada, in Allah ya baka dacewa. Kenan ya kamata duk dare kai ibada, domin kai ibada a kowane dare, lalle ka samu daren Lailatul Qadari, domin ɗaya daga cikin waɗannan dararen da za mu shiga ne shine daren Lailatul Qadari. Allah ya ba mu dacewa. Ka yawaita karatun Qur'ani a wannan goman ƙarshe, kanan ka yawaita sadaka. Kullum ka ce zan ba da kaza a kwanaki 10 nan. In kai sa'a a duk daren 10 nan kana yin sadaka, to kaga kayi sadaka a daren Lailatul Qadr, Allah ya karɓa, ka samu wannan ladan wata 1000, fiye da wata 1000 din. In kai karatun Qur'ani, in kai sallah, Allah ya karɓa haka. In kai kyauta, in kai istighfari, in kai salatin Annabi, in kai halala a dararen da Allah ya karɓa, to ka samu wannan.